بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya kaddare mu da halartowa wa wannan masallaci na hedikwatar Izala a wannan rana ta Juma'a, a wannan marice mai albarka, a cikin uwa musulmi ahli sunna masu albarka. Muna roƙonka ya Allah Ubangiji ka anshi wannan aiki da wannan ƙungiya take yi. Allah Ubangiji ka ansa mana wannan aiki baki ɗayan mu, ka sanya mu a mizani na hasanat mu, ka sanya mu a gidan aljanna ya Allah. Bayinka daga cikin wayanda ka anshe abinka, Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yahe musu. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah subhanahu ta'ala ya mana dukkan ni'ima da yin musulmai ahli sunna insha Allah masu biyar tafarki na karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da zan yi magana akai cikin dan lokacin da ke da shi ne yanayin da muka samu kanmu a wannan ƙasa Najeriya na ainihin wato tsadar rayuwa da yunwa da walhalu da suka yi muna yawa sosai sosai, wanda wannan bai nasa nasaba da laihuka wayanda muke aikatawa da kuma ainihin wato rashin samun shugabanci na gari mai wanzar da adalci a tsakanin al'umma. Allah Ubangiji ya muna magani. Yanzu rayuwa ta yi tsada ƙwarai, mutane ana cikin wahala, mun waye gari cikin tsanani na yunwa da wahala. Mutane zai yawa, kana ganin mutum tsaye yana tafiya kamar mahaukaci, amma mai hankali ne. Rigima ce, talauci ne, rashin abin da za a ci ya ainihin wato sa mutane zai yawa sun hada cikin matsaloli daban-daban. Daidai sa'ad da a wannan lokaci a Najeriya, a Sokoto, a Kebbi, a Zamfara, a Kaduna, a Katsina, a ko'ina akwai kuma attajirai wayanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su dukiya, sun riƙe dukiya, sun ƙi taimakon al'umma tare da wannan wahala da ake ciki. A kowace shiya, a kowace anguwa akwai wasu bayan Allah wayanda Allah ya tafa musu asiri, suna iya taimaka ma al'umma domin a rage wannan tsananin bala'i da ake ciki. Amma mutane suna yin ruwa, masu dukiya suna yin ruwa, sai dai su tara, su tara, su tara, su tara. Ba ka gane akwai kuɗi sai an ce ga wani gidan mai za a sayar. Yanzu za ka ga ana gwaggoriyon sayan gidan man nan. Ba ka gane akwai kuɗi sai ga wani babban gida wanda ya jima an sa kasuwa, za ka ga yadda dillalai suke zuwa suna dawowa da masu kuɗi domin a sayi wannan gidan. Amma ga mutane nan abin da za su ci ya fi ƙarfinsu. Mutane sun fara mutuwa saboda yunwa halin da ake ciki yanzu. Wani gidan so guda ake cin abinci, wani gidan babu abincin gaba ɗaya, babu, babu, babu wanda za a yi. Kuma ga mu Najeriya muna da masu arziki, masu dukiya a cikin 'yan kasuwarmu. A kowace anguwa, mafi yawan cikin angoyinmu da akwai a Sokoto, a shiyoyin da muke da su a Zamfara, Ainihin wato a Kebbi, a Kano, a Kaduna, ko ina akwai masu kuɗi. Wani na iya sayan mota ta mota tirela guda ta shinkafa ya raba ta ga talakawa ba tare da ya girgiza ba cikin abin da ya mallaka na dukiya. Wani da zai ɗebe naira miliyan 30 ya sayi tirela ɗaya ta shinkafa a raba ma talakawa buhu 600 a shiyarsu, kowa ya samu. So kamar kai ne ka ɗebe naira 10 ka sha ruwan fi wata, idan ka rage a taskar abin da kake da shi, ya rage cikin abin da ke da shi. Amma ba su yi, balma sun yi manya-manyan gidaje, an sa manya-manyan gate, kuramen gate, an ruhe gaba ɗai, babu wata alama ta talaka ya matso domin ya samu ainihin wato wani jin kai daga wani wayanda da hannu da shuni. Sai manya-manyan karnuka da manya-manyan 'yan sanda bakin gida waje, kai talaka baka ma ga maka ƙarbo balle a taimake ka. Gashi ko Allah subhanahu wataala yana faɗin ha antum haula imini.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ya ku bayan Allah, ku dibi wannan aya. Ka ce ba lokacin da ya kamata ya yi amfani da ta irin wannan lokaci da muke cika a Najeriya yanzu. Allah ya ce ha antum haula'i, ku ɗin nan ga kuna ana ta kira wayanda Allah ya tufa ma asiri ya ba ku wani abu. Wannan dukiyar ba taku bace, malullahi lati atakum ce, dukiyar Allah ce wanda ya baku. Da ya ga dama sai ya anshe ta gaba ɗaya. Daga cikin target, daga cikin mission na a baka dukiya shine ka taimaki mabukata da suke zagaye da kai. Allah ya ce ana ta kiran ku litunfiqu fi sabilillah, ku zo ku fitar da dukiya ɗin ku ciyar da bayin Allah. Yanzu Allah ramma irin yadda ta gashe ɗin nan, a ce ga wani bawan Allah a shiyarsu yana rabon shinkafa, yana rabon kwano bibbiyu, yana rabon kwano uku uku, ga kwano uku na shinkafa kuma ga kuɗi naira 2,000 a je a yi cewa ne. Idan ka yi haka baka rage daga cikin abin da Allah ya baka ba. Annabi ya ce dukiya bata taɓa lalacewa ba saboda an yi sadaka da ita, bal sai dai ma ta yawa, Allah ya sanya mata albarka. Allah ya ce amma ana ta rigima da ku litunfiqu fi sabilillah, domin ku zo ku ciyar da dukiyar nan don Allah. Kana karatun Qur'ani za ka ƙara gano daraja da kima ta ciyar da bayan Allah abinci a irin wannan lokaci na yawa. Za ka ga Allah na ta maimaitawa, ku ciyar da dukiya, ku ciyar da dukiya, ku ciyar da dukiya. Wani ya sayi ɗai na abinci ya bayar, wani ya sa a dafa ya bayar, wani ya raba kuɗi ya basuwa. Mutane daban-daban muke, wani bai iya roƙo da rai ne zai aje saboda yawa, bai iya cewa a bashi. Ka taimaka ma irin wayannan bayan Allah mana. Wani na da ƙarfin hali ya zo ya ce ka bashi, to ka yi haƙuri ka bashi. Bawan Allah, kai fa da ake cewa ka basuwa, wai har yanzu ba ka gano ni'ima ba ce Allah yi maka? Da fa Allah ya ga dama da kai ne zai sawa cikin wayanda za su roƙa a ba su, amma sai Allah ya baka wasu su roƙe ka ka ba su. Yanzu menene hasarar ka, meye ainihin wato hasarar ka a cikin wani ya roƙe ka ka bashi daga cikin abin da Allah ya baka? Allah ya ce amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu ruwa. To ko da dai kayi ruwa, kanka kai ma ruwa ɗin nan. Kuma ku sani wallahi idan kun ka ki taimakon bayan Allah, kun ka ki ciyar da dukiyarku, Allah ya ce wallahi yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya tafiyar da ku sai ya ba wasu bayan Allah waɗanda ba ku ba dukiyar. Allah ya ce kuma wallahi su ba za su kasance kamar ku ba. Ai ba dubarar ka bace, ba wayanka ba ne da Allah ya baka abin duniya. Kadiba a Suratul Baqara, Allah na magana akan ciyarwa. Allah zai na yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah na ba da bayani akan wasu bayin Allah mutanen kirki, shine Allah ya ce allazina yunfiquna, wa'annan wa'anda suke ciyarwa daga dukiyarsu. Yace menene? Billaili wan nahar, suna bayarwa cikin dare ayi walfiya, da rana ayi walfiya. Irin yanzu ka ainihin wato tura da abinci, makwabcinka ya dawo kila ma bai samu komi ba, sai ya je ana kwankwasa gida ana salama, wane ne? Alhaji ya ce ga buhun shinkafa huɗu yunusa, buhu guda, ya ce a baka fi sabilillah.
Da sahe kamin gari ya waye, talakawa sun hito gidanka, ka ce a yi walfiya a ba su fi sabilillah. Suna wannan sirran wa alaniya, suna yi ɓoye, ana iya a bayyana, a yi zakka a bayyana, alhaji wani ya fitar da zakka, ina su mallan Hamisu, a ba su zakka a kana makalla. Ko ba ku ci wani za a zakka kana makalla? In an samu zakka kar mu kira ka, in an samu zakka a kana makalla, wala ya ce a kira shi. Kuma a yi sarka ta sirri, a sirranta, a yi a taimaki mutane. Allah ya ce to wa'annan suna da sakamakon su a wurin Allah gobe kiyama. Allah ubangiji ya sanya mu cikin bayinsa masu taimaka ma mabukata daga cikin mu a cikin ɗan abin da Allah ya ba mu. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya zai ya taimaki wani a cikin abin da Allah ya bashi. Allah ubangiji ya ba mu ikon taimakawa. Wannan wa'azi da muke yi, Allah ubangiji ya karɓar mana shi. Allah ya sa mu yi don Allah, mu bari don Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanakallahumma wa bihamdika.